Ya kawo mu, mun zo ne mu sa hannu akan yarjejeniya da muka kulla tsakanin Bayero da kuma gidan zoo. Wannan yarjejeniyar za ta amfani dukanmu gaba ɗaya. Mu a matsayinmu na makaranta muna ƙirƙiro ilimi ne, kuma muna ilmantar da mutane kan ilimin da muka ƙirƙiro. To, nan gidan zoo akwai dabbobi da mu a Bayero ba mu da su. Muna da abubuwan da za mu iya ba wa nan gidan zoo ɗin, kamar masu ilimi akan harkar dabbobi za su iya zuwa su kula da dabbobin nan, kuma muna son mai research tsakanin nan da BUK. Sannan kuma mu za mu ga dabbobin da ba mu da su a can, mu kuma za mu ba da services ɗin da a nan sai an saya a gurin expert, wanda kuɗi ne mai tsada. To, wannan hanya ce da duka mu za mu amfana da juna, kuma zai taimaka wa jihar Kano idan aka ce wannan alaƙar ta kullu. To, banda wannan ma, kamar yadda kuka ji a lokacin da muka yi jawabi, akwai magana ta kuma daji da ake so, forestry da ake so a ƙirƙiro, mu ƙara wata alaƙa tsakanin mu da wannan wuri, da kuma abubuwa da dama wanda suke mun tattauna a nan. To, idan aka samu aka kulla wannan alaƙar, za ta taimaka wa nan gidan zoo, kuma za ta taimaka wa Jami'ar Bayero. Kuma daman shi harka ta ilimi bai kamata a ce mu mun zauna mu kaɗai a cikin makaranta muna ilmantar da yara, ba mu da wata alaƙa da mutanen waje ba. Shi muke cewa town and gown. Muna da wannan relationship ɗin, kuma BUK an santa da wannan abun. So yanzu mun fito ne daga cikin makaranta saboda mu kulla wannan alaƙa tsakanin mu da gidan zoo, saboda muna da abubuwa da dama da za mu amfani juna idan muka yi wannan alaƙa.
Alaƙa za ta kai ga samar da kuɗin shiga ne?
A ƙwarai da gaske. Idan misali yanzu muka zo, ma'aikatanmu suka zo, ƙwararru ne su, suka zo suka duba dabbobi, suka ba su magunguna, ko kuma aka yi recommend abin da za a ba su, a kaga wannan zai sa dabbobi su rayu kuma su haihu, kuma in suka hayayyafa za a zo mutane za su samu abubuwan da za su gani a cikin makaranta. To wannan zai ƙara wa gidan zoo hanyoyin kuɗin shiga da kuma ya taimaka wa jihar Kano. A cikin bayani da muka yi da shi shugaban gidan zoo na yanzu, mun tattauna, nake gaya masa nan gurin zai zama kamar breeding ground na wayansu dabbobin da za a sai da su. Yanzu kamar misali yake gaya mun aure na zaki, an aka ce an samu miliyoyi za ka sai da shi. To idan misali aka samu
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Honorable Sadiq Kura Muhammad, Managing Director na Kazoma, hukuma ta gwamnati mai kula da gidan ajiye namun daji da kuma gandun daji da ake da a jihar Kano.
Wajen hankali aka sanya hannu da Jami'ar Bayero wajen kulla alaƙa?
Eh, to in ka duba kaga shi kakanmu marigayi Kwamishinan Police Audu Bako da wannan gida. Ai duk inda kaga gidan zoo a duniya makaranta ne. Makaranta ne na ilimi, shine matakin farko da ake yin gidan zoo. In an yi shi a makaranta na ilimi, sai a tsallaka kuma a yi tunanin ya za a dinga raya namun dajin domin su dinga haihuwa. Daga nan kuma sai a tsallaka zuwa masu zuwa gani suna jin daɗi. Shi za muka koma wannan matakin farko, muka ga bari Bayero University, tunda ni a nawa tunanin yanzu wannan abin ya wuce jihar Kano gaba ɗaya, West Africa babu inda ba za a mori wannan batun da wannan gidan zoo ya fi kowane gidan zoo yawan dabbobi da girma a gaba ɗaya West Africa. To shi yasa muka tsallaka, muka ga ina gwanin wani ga naka, sai muka mika hannu muka gaisa da Bayero University, muka shiga cikin wannan yarjejeniya. Yawa.
Kamar ta wani fuskoki aka kulla dangantaka?
Eh, ai yanzu mun kulla dangantaka ne ta maganar ilimi na kimiyya da ci gaba, saboda akwai abin da Bature yanzu yake faɗa na STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics. Shine yake tunanin karatu tabbatacce wanda zai tabbata nan da shekara 2030. To kaga ba zai yi mu jira sai 2030 din ta yi sannan za mu fara gudu muna neman kimiyya da fasaha ba. Mun zo ne mu zauna mu gaya za mu yi magunguna na garkuwan jiki wanda za su ƙara wa dabbobin mu aminci. Kuma kamar magana da muke da chancellor, in lokaci ya bar mu mun ci gaba da research, har muna son mu tsallaka kan baye, abin da ake kiran shi artificial insemination. Successfully yanzu likitocinmu da research an kai kan dabbobi na gida, su saniya, su akuya. To muna so mu ga yadda za mu tsallaka artificial insemination mu kai har ga Namun daji.
Shi VC ya ce al'umma na Kano za su amfana da wannan yarjejeniya. Ta yaya za su amfana?
Ai al'umma na Kano, kamar yadda nake gama, al'umma ne gaba ɗaya na West Africa za su amfana, duk da dai na Kano su suke gida, su za su fi zuwa.
Ta yaya?
Dabbobi za su ƙara yawa. Kulawa da akwai abin da ake kira life expectancy rate, shekarun da dabba za ta yi a killace. To ka ya ƙara, ai za ka ga baki da sun zo, za ka ga mutum ya zo ya ce akwai wata dabba da shi abin da ya kawo shi kenan, har ka ga suna sa musu sunaye. Ranar na gitto wajen giraffe kawai na ji wani ya kiranta Beauty, kyakkyawa. To ka gani, shi wannan abin da ke kawo shi kenan ya zo ya ganta. To yanzu muna da garkuwa, mun mata wani allura wanda zai kara mata shekaru, mu inganta wa yan kallo ba. To shi amfanin ilimi kenan, babu abin da ke tafiya sai da ilimi. Shi sa ta kowane ɓangare, ta kowane sassa, kamar yadda muka magana kan forestry, can ma za mu tsallaka. An ka lura, akwai bishiyoyi da zaka ga suna yin ciwuwuka, so bishiya za ta zo ta mutu kafin lokacinta. Amma yanzu muka samu magungunan da za mu yi musu feshi su daɗa shekaru, ai jama'a za su ji daɗi, kuma zai ƙara wa mutanen Kano jin daɗin nan gidan zoo a jihar Kano yake.
Mun gode sosai.